Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, shirin Labarina ya ɗauko wani sabon salon rikici wanda yake shirin haifarwa da Presido sabon ciwo bayan ciwon da yake fama da shi. A ɗaya ɓangaren kuma, Sumayya ta riga ta amshi zaɓin da Allah ya yi mata, ta amince da sabon yariman da ya shigo mata a matsayin ango, wanda kuma tuni har ana shirin ɗaura aure. Idan dai ba mu manta ba, a shirin da ya gabata na cikin shirin Labarina, Sumayya ta amincewa Raba Gardama ya turo iyaye a zo a yi maganar aure. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren Presido ya samu labarin duk abin da ke faruwa a yayin da ɗan leƙen asirinsa ya je ya kai mishi labari. Tun daga lokacin da Presido ya ji labarin abin da ke faruwa, tun daga wannan lokaci dai bai yi wata wata ba, ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya sallami yaron nasa. Ya nuna daga wannan lokaci baya buƙatar sa a cikin duk wani matakin da zai ɗauka a nan gaba. Sannan kuma sai ya umarce shi da ya kira mishi wasu mutane na daban wanda yake tunanin cewa da su zai yi aiki. Duk wannan abubuwan da suke faruwa a gidan su Presido, mahaifin Presido da Alhaji Ɗan Gaske bai san halin da ake ciki ba. Illa iyaka dai abin da ya sani, ya yi ƙoƙarin shawo kan ɗan nasa wato Presido, ya zaunar da shi a gida yana shan magani, kuma ana shirye-shiryen fitar da shi waje domin a yi masa aiki ya samu lafiya daga larurar taɓin ƙwaƙwalwan da yake fama da ita. To sai dai kuma a ɗaya ɓangaren Presido ya rasa wato haƙurin da zai iya yi na ci gaba da zama a cikin gida a yayin da ya ji ana shirin yi masa sakiyar da ba ruwa. Wani yarima yana shirin kwashe mara matar da yake son ya aura duk da irin gwagwarmayar da ya sha a baya. Shi kuma a can a ɓangaren shi, yariman garin Gabas ya yi nasarar samun amsuwa a wurin sarki da kuma wata daga cikin maƙarraban gidan sarautar. Mafi rinjaye dai a gidan sarautar gabaki ɗaya sun amincewa Raba Gardama ya auri Sumayya. A saboda haka a cikin shirin na Labarina na wannan makon za mu ga yadda sarki ya haɗa tawaga suka tafi gidan su Sumayya domin su je su anso musu auren Sumayya a wurin ɗansu Raba Gardama. Sai dai kuma a wani abu da ba a yi tsammanin faruwarsa ba shine, a yayin da ake gab da wato shirin ɗaura auren Raba Gardama da Sumayya, shi ma Presido yana can ya gabato da shirye-shiryensa na ganin cewa ya rusa wannan aure. Rusa auren da Presido yake shirin yi shine babban ƙalubale a cikin shirin Labarina. Domin kuwa Presido yana so ya yi amfani da dukkan wani ƙarfin rashin hankalinsa wajen ganin cewa ya lalata komai. Sai dai kuma shi ma wannan ɓangaren na Raba Gardama ɗin sun yi iya ƙoƙarinsu, sun ɗauki dukkan wasu matakan da ya kamata su ga sun ɗauka wajen ganin an tabbatar da auren ya yiwu ba tare da an samu matsaloli ba. Kasancewar daman sun san waye Presido, sun san irin haukansa, sun san larurarsa, sun san abin da zai iya yi da abin da ba zai iya ba. A saboda haka sun ɗauki matakin zuwa da jami'an tsaro barkatai a ko'ina a cikin gidan su Sumayya ɗin a yayin da aka zo tambayar auren Sumayya. Sai dai kuma abin da ake ganin yana faruwa wanda yake na bazata shine, sarki ya bayyana cewa idan sun zo neman aure, idan har an ba su auren, to ba aure za a ba rana za a sa ba, kawai a ɗaura auren nan take sannan sai su taho. Wannan dai abu daman ya faru a makon da ya gabata tsakanin Lukman da sabuwar matar da ya nemo wadda zai aura. A yayin da iyayen Lukman suka je neman wa Lukman auren wannan baiwar Allah, ba a yi wata wata ba aka ba su aurenta, sannan kuma aka umarce su da su dakata a ɗaura aure kafin su koma gida. A yayin da waɗanda suka nema wa Lukman aure suka koma gida, sun ji wa da Lukman labarin cewa an ɗaura aurensa da sabuwar masoyiyar tasa. Abin ya yi matuƙar kaɗa hanji da kuma hantar Lukman. Bai taɓa tsammanin cewa daga zuwa neman izinin neman aure za a ɗaura aure ba. Sai ga shi hakan ta tabbata. To kuma hakan ya sanya dole ya anshi ƙaddarar tasa ya kuma rungumi matarsa a matsayin abokiyar rayuwarsa. Duk wata maganar soyayya tsakaninsa da Sumayya ko tsakaninsa da ƙanwarsa duk bata taso ba. Yanzu an riga an yi wa tufkar hanci, ya riga ya rungumi ƙaddara, ya kuma san inda ya dosa. Sai dai kuma a nan ma, kamar yadda sarki ya buƙata, ya so a yi irin wannan bazata, inda ya buƙaci cewa a ɗaura auren Sumayya da Raba Gardama ba tare da an kai ruwa rana ba, domin da zarar an ce za a ci gaba da jan magana, to za a iya samun matsaloli.
A nan ne kuma za a iya baiwa wasu maneman wanda suke abokan takara dama su ma su shigo da shubuharsu har ta kasance an samu matsalar da za ta kawo tsaiko a auren. To bayan kuwa da waɗanda suka tafi neman auren Sumayya zuwa ga Raba Gardama suka tafi, sai ga shi Kilishi ta shigo gidan sarauta da wani sabon labari wanda ya ka iya canza tunanin sarki da dukkan wasu wanda suka goyi bayan wato Raba Gardama akan auren Sumayya. Kilishi dai tun daga lokacin da ta ji an amince a bar Presido, a bar ɗan uwanta. A binciken Kilishi ta gano cewa Sumayya ba ɗiyar wato aure ba ce ba, domin kuwa akwai ababen zargi a cikin lamarin haihuwarta. Da farko dai mahaifiyar Sumayya, wato ta bi mahaifin Sumayya ne suka gudu daga gida ba tare da sun yi aure ba, suka tafi bariki. Sai dai kuma daga bisani ne bayan sun dawo gida suka bayyana wa duniya cewa sun yi aure a can, sannan kuma bayan sun yi auren ne suka haifi Sumayya. To amma kuma hakan har yanzu bai fidda mutane a cikin shakku da kokanto akan abin da ya faru ba bayan tafiyarsu. Mafi yawanci dai musamman ma kakannin su Sumayya ɗin ba su da ƙarasa yarda cewa Sumayya wai da ita da mahaifiyar Sumayya da ita da Malam Rabi'u aure suka yi sannan suka haifi Sumayya ba. Saboda haka idan ma aure suka yi, akwai ruɗani a cikin auren nasu. Saboda haka suna kallon Sumayya ba lallai ba ne ba ta kasance 'yar sunna kamar sauran 'ya'ya. Saboda haka Kilishi ta fasa wannan ƙwan. Bugu da ƙari kuma Kilishi ta gano halaye da kuma munanan halaye da ɗabi'u na Baba Ɗan Audu wato da Rabi'u, wanda suka kasance Rabi'u shine babban abokin Baba Ɗan Audu kuma shine mahaifin Sumayya. Saboda haka ta bayyana dukkan wasu munanan halaye da aka iya samu a ɓangaren mahaifin Sumayya, sannan kuma ta ce in dai da wannan halayen ne bai kamata a auri Sumayya a kawo ta gidan sarauta ba. Saboda haka wannan abun ya kaɗa wato zuciyar yayar ita Kilishin, wanda kuma akwai yiwuwar za su yi gangami su kai ga mai martaba tare da bijiro mishi da wannan maganganu, wanda kuma sukan iya sawa a fasa auren. To sai dai kuma an riga an makara a yayin da wakilan Presido, wakilan Raba Gardama sun riga sun je gidan su Sumayya kuma sun riga sun nemi aure an ba su, suna shirin tafiya ma har an dakatar da su ana cewa su tsaya a ci abinci. To sai dai kuma duk da cewa sun zo sun nemi aure kuma an ba su har an ɗaura aure, menene zai faru duk da cewa an ɗaura aure? Akwai yiwuwar Sumayya ta tare a gidan su Raba Gardama ta shiga gidan a matsayin gimbiya? Ko kuma dai idan har wannan labarin ya cika gidan su Raba Gardama, labari zai canza kuma a tursasa shi ya saki Sumayya bayan an ɗaura musu aure. Shin kuna ganin Raba Gardama zai iya amincewa ya rabu da Sumayya bayan an ɗaura musu aure da ita, duk da cewa an zaƙulo wasu munanan labarai maras daɗi akan danginta kuwa? Wannan wani abu ne wanda zai kasance abun dubawa. Sai dai kuma ku biyo mu a cikin shirinmu da za mu yi a nan gaba domin samun ansar wannan tambayoyi. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.